Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil ummi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sunana Jamil Abdulaziz, na dawo a karo na biyu dangane da bayani akan sada zumunta kamar yadda muka faro a na farko. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqaddimu arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum, Surat Muhammad. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wato ya kusanta idan ku juya baya ga barin abin da Allah ta'ala ya muku umarni, ku yi barna a ban ƙasa, ku yanke zumunta. To duka waɗanda suka yi wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su kuma ya kurmutar da su, ya makantar da gannansu. Saboda haka a lallai zumunta tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi alaihi salatu wasalam cikin hadisin Abu Huraira yana cewa duk mutumin da yake zai faranta masa a ce a shimfiɗa masa a cikin arzikinsa, ya zama arzikinsa yana haɓaka yana burinƙasa, to ya sadar da zumuntarsa. Shi sa Ali dan Hussein yake faɗa ga ɗansa, yake cewa kada ka abotaki wanda yake yanke zumunta, domin na gani a cikin Alkur'ani gurare uku inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsinewa wanda yake yanke zumunta. Sannan ya tabbata a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wato wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ina da zumunta, ma'ana ina da wanda muke da zumunta da su, kuma ina sadar da zumuntarsu amma su suna yanke mu, ina musu afuwa su kuma suna zalunta ta, ina kyautata musu su kuma suna munana mun, yanzu na saka musu da abubuwan da suke min ɗin nan. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a'a, ai ba za ka saka musu da wannan ba, domin yayin da ka yi hadisi daga Amr bin Shu'aib daga babansa da kakansa yake cewa wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, na kasance ina da zumunta da wasu mutane, ina sadar da zumuntar amma su ba sa sadar da ita, ina yi musu afuwa suna zalunta ta, ina kyautata musu suna munana mun, yanzu na saka musu da abin da suke mun. Sai manzo Allah ya ce a yayin nan sai ku tarayya ga baki ɗaya a cikin laifi. Saboda kai riko da fifiko ka sada zumuncin su, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gushe ba yana mai taimakon ka a kansu. Sannan a wani hadisin Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa silu arhamakum walau bisalam, wato ku dinga sadar da zumuncin koda da gaisuwa ne. Wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya sauƙaƙa ƙwarai da gaske. Idan aka ce inda zaka je ka zumuntan nan akwai nisa kafin kai tattaki, to sai ku dinga gaisuwa. Gashi Allah ya kawo mana zamani akwai wayoyi sun yawa, ko ƙil da kayi ko message, wane ina gajiya ba gajiya, ka sada zumuntarka saboda gudun kada a yanke zumuntar. Wannan hadisin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan an samu hadisi wanda Asaram dan Hushib daga Ibn Sinan da Dhahab ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya da Allah yake cewa yamhullahu ma yasha'u wa yasbut, Allah yana shafe abin da ya ga dama ya tabbatar. Sai ka cewar hakika mutum bai gushe ba yana sada zumuntarsa, ya rage saura kwana uku ya rasu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ya ƙara masa a cikin rayuwarsa ya shekara 30 bai mutu ba. Sannan kuma mutum bai kasance bai na yanke zumunta, ya rage rayuwarsa saura shekara 30, Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya saukar da shi ya dawo kwana uku. Dama yana daga cikin abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi bayani yana yanke rayuwar mutum shine yanke zumunta. In dai mutum yana yanke zumunta baya zuwa yana ziyartar ƴan uwansu, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana datse rayuwarsa da wuri. In Allah ya hukunta mutum zai shekara 40 a duniya, sai mutum ya dawo shekara 10 ko shekara 5. In ya yi shekara 100, sai Allah ya dawo da shi shekara 50 ko shekara 60. Saboda haka wannan tana da muhimmanci. Akwai malamai sun yi bayani cewar ita zumuntan nan tana haifar da abubuwa wanda suke masu wato ainihin amfani kusan guda 10 kamar yadda malamai suka bayani a kai. Na farko suka ce a cikin sada zumunta akwai yadda Allah a ciki, domin Allah shi ya umarni a sada zumunta. Na biyu, akwai shigar da farin ciki a cikin waɗanda aka ziyarta ɗin. Duk sanda aka ce ka tashi musamman ko a ƙauye ko a unguwa ka je ka ziyarci 'yan uwanka, farin ciki zai shiga tsakaninku kai da su. Kuma an riga an rawaito a cikin hadisi cewa mafificin aiki shine shigar da farin ciki a bisa mumini. Sannan na uku, akwai farantawa mala'iku a ciki, domin mala'iku suna farin ciki da sada zumunta. Sannan na huɗu, akwai kyakkyawan yabo daga musulmi a kai.
Domin za a dinga cewa kai, wani mutumin kirki ne ya zo ya kawo ziyara, wani mutumin kirki ne ya kawo ziyara. Sannan na biyar, akwai shigar da baƙin ciki a gurin Iblis, domin Iblis babu abin da yake jini irin a rayuwarsa irin ya ga an je ana sada zumunci. Sannan na shida, akwai ziyaratun fil umr, ƙaruwa a cikin rayuwar ɗan adam. Kamar da na bayani a baya, idan mutum Allah ya hukunto zai shekara 5 a duniya, to idan mutum yana sada zumunci, Allah yana ƙara masa rayuwa shekara 10 ko shekara 15 ko sama da haka. Ma'ana dai rayuwar mutum Allah yana ƙara masa idan yana sada zumunta. Sannan na bakwai, wato barakatun firiz, akwai albarka a cikin arzikin mutum. Arzikin mutum zai yaukaka idan mutum yana sada zumunta, zai dinga haɓaka, yana burin ƙasa, a dinga ganin ina mutum ke samun kuɗi ne, ba wani abu, sada zumunta da yake yi. Kuma idan mutum baya sada zumunta, arzikinsa yana yin ƙasa. Sannan na tara, na takwas, akwai farin cikin mamata. Idan mutum yana sada zumunta, iyayensa da kakanninsa suna yin farin ciki da wannan sada zumunta da ake yi. Na goma, a na tara, akwai ƙaruwar soyayya, domin duk sanda aka ce kana zuwa kana ziyartar yan uwanka, za su ji suna son ka, suna ƙaunar ka, saɓanin ka yanke musu. Sannan na 10, akwai ƙaruwar lada bayan mutuwar mutum, don bayan mutum ya riga ya mutu yana sada zumunta, da zarar an tuna shi za a dinga cewa, "Oh, wane mai zumunci ne, ya zo guri kaza, ya zumunce kaza, da wane ne da tuna an zo da an yi abu za a gan shi." To muna fata Allah tabaraka.